Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yanzu bahasin mu har yanzu na a cikin bahasin da muke wanda ya shafi wato abin da ya shafi rayuwar al'umma in general. Duk abin da ya shafi rayuwar al'umma shine muke magana a kansa. A mun shigo bahasin da ya shi game da abokai da abota da yadda ya kamata a riƙi abokai. Musulunci gaba ɗaya baya son abota da mutane wanda suke za su kashe mutum zuciya ko za su lalata shi, domin abokai ko kuma abokan zama ba su dole ba ne sai aboki da ma'anar abokata abokai na kud da kud. Abokin zama a hira kowane iri ne da kuma abokin mu'amala, dukkaninsu sun hada da abokai. Shi yasa za mu ga dukkan halaye na gari da mutum yake da su ana son a yi abota da shi, amma dukkan mutumin da yake da halaye wanda yake ba na gari ba, ba a son abota da shi. Muna ga kan misali marowaci, an hana abota da marowaci, an hana abota da matsoraci, an hana da abota da wawa marasa hankali, an hana abota da wanda abota da shi zai kashe maka zuciya. Misali wannan talaka ne, idan ya kasance abokansa dukkaninsu masu kuɗi ne, kuma wannan yana zai masa zuciya, su kuma marowata ne ba sa bashi wani abu da zai ɗauki rayuwarsa, wannan zai ringa kashe masa zuciya da mutuwar zuciya tana samun sa. Ko kuma namiji ne zamanto abokan zamansa mata ne, ko mace ce abokan zamanta maja ne, duk wannan yana daga cikin abin da aka hana abota wanda yake bai dace ba. Shi za mu ga a nasihohi da yawa daga Imam manzan rahama da iyalan gidansa, imaman shirya, halifofinsa da annabawa daban-daban. Shi yasa misali burga abin da Luqman alaihi salam yake cewa ɗansa, ya bunai la taktarib fa yakunu ab'adalak wa la tab'ud fatuhan kullu dabbatin tuhibbu mithlaha wa inna ibna adama yuhibbu mithlahu wa la tanshur barraka illa inda baghi kama laysa bayna adh-dhi'bi wal kabshi khullatun kadhalika laysa bayna al-bari wal fajir khullatun. Saboda haka abin da yake cewa shine kada ya kusa sai zamanto wannan ya fi zaman masa nesa, kuma kada ya nesa sai zamanto an wulaƙanta shi. Dukkan dabba tana son yar uwarta, haka ma mutum, dukkan mutum yana son ɗan uwansa ne. Saboda haka idan kai nagari ne kaso nagari, idan kai na banza ne kaso na banza. Babu alaka tsakanin kura kyarkeci da tumaki, babu wani alakar hali. Haka ma babu alakar hali tsakanin nagari da wanda yake ba nagari ba. Ya dai hana shi kusantar mutanen banza da zama da su da mu'amala da su, wanda wannan zai sanya shi daga cikinsu, domin ana ƙirga mutum zuwa ga abin da yake halinsa, ana ƙirga mutum cikin abotarsa. Saboda haka ana masa hukunci da abokinsa ne. Wannan yana da muhimmanci sosai. Akwai wani abu da ya shafi abota da mutane kuma muhimmi ne a cikin musulunci sosai. Musulunci yana son rahama ta mamaye mutane, yana son soyayya da ƙauna ta zamanto ita ce take hukunci a cikin mutane. Shi yasa ma ke cewa a wato wani babi ne na musamman a cikin musulunci da za mu ga babin soyuwa zuwa ga mutane da kuma soyar da su zuwa ga mutum. Mutum yi abin da zai samu soyayyar mutane kuma shi ma ya so mutane. Wannan yana da muhimmanci sosai. Kamar yadda za mu ga Imam al-Baqir ya yi wasiya ga wani mutumin ƙauye da ya zo wajensa, ko kuma ce wani daga cikin Bani Tamim, daga mutumin ƙauyen Bani Tamim. Ruwaya Imam al-Baqir tana cewa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa da shi, kai min wasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da shi, ka nemi soyuwa wajen mutane za su soka, wato ka kusanto da mutane, ka yi musu abin da yake za su soka, to za su soka idan ka kusanci mutane. A wata ruwaya yana cewa ka yi wa raha da mutane, ka buɗa musu fuska, ka shimfiɗa musu fuska, su ga fuska a wurinka, su kusanto ka. To sani wannan yana da muhimmanci sosai. A wani ruwaya ma na cewa Ruwa Imam Sadiq tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa yana cewa uku suna sa ɗan uwanka ya soka. Idan ka haɗu da shi da sakin fuska, idan ya zo zama ka yalwata masa, sannan kuma ka kira shi da sunan da ya fi so. To wannan yana sanya sosai ya zamanto abin nan. Kuma a wata formula muhimmiya shine idan baka son mutane su cutar da kai, kai ma kada ka cutar da su. Maimakon ma ka cutar da su, kai musu alheri, ka ba su taimako. Za mu ga wata ruwa ta Imam Sadiq abin da take faɗa kenan, tana cewa wanda ya kame hannunsa daga mutane, su ma mutane za su kame hannunsu daga gare shi, za su so su. A wata ruwa ya cewa makusanci shine wanda soyayya ta kusantar da shi, manisanci fa wanda shine soyayya ta nisantar da shi, wato sakamakon sonsa da mutane da son da suke masa yau su kanto da suna. Idan kuma ya zamanto na nesa, to lallai tabbas sakamakon kinsa da mutane suke yi, sakamakon halayen da ya nuna musu. Wannan shine dukkan mutum mu sani yana da hali guda biyu, zai iya kuma ɗaukar ɗaya, ko dai ya sa a so shi ko ya sa a ƙi shi. Shi mutum kansa ne yake sa a ƙi shi, shi mutum kansa ne yake so a so shi. Mutane su akan kansu ba haka suke ƙin mutum ba, ba haka suke son mutum ba. A mutumin da yake son su su so shi, mutumin da yake ƙin su sai su ƙi shi. Da haka ma za mu ga akwai abubuwa da yawa da suke a sanya mutum a so shi da kuma abubuwan da suke sa a ƙi mutum, wanda yake suna da matuƙar yawa sosai. Daga ciki akwai abubuwa, misali mutumin da baya mutane sallama, ya za so shi? Mutumin da baya taimakawa mutane, mutumin da baya shiga al'amuran mutane, ya za so shi? Mutumin da sai dai ma wani gobe ya yi wancan sharri, jibi ya wannan kage, gata ya cuci wannan, jibi citta ya cuci wancan, ya za ya so shi? Saboda haka mutane ba so shi ba. Don haka yana da muhimmanci sosai musan lallai wannan al'amari mai girma sosai na abin da ya shafi addini. To idan mun duba sosai za mu ga ɗaya daga cikin mafi muhimmancin abu shine sallama. Babi guda ne game da sallama da musulunci ya zo da ita, kuma sallama tana daga cikin abin da yake yada soyayya cikin mutane. Kuma musulunci sunan shi sallama, shi yasa ma aka kira shi da Islam. Ko da ke Islam yana daga babin aminci, yana kuma daga babin miƙa wuya, dukkanin shi ba wani laifi ya zamanto yana da ɓangare biyu na ma'ana, cewa aminci ne shi. Saboda haka sai musulunci ya zamanto yana da ma'anar rahmaniya, rahama Ubangiji da ta mamaye komai. Saboda haka za mu ga muhimmancin sallama a cikin mutane. Don haka ma za mu ga za mu iya bayani kan babin sallama domin mutane su ji mai musulunci ke cewa game da sallama. Musulunci sallama amana ce, alama ce ta cewa muna da aminci tare ko kuna da aminci tare da mu. Shi yasa ma ya ce wanda ya fara sallama kafin magana kada ku amsa masa, domin sallama tana nuna aminci ga mutane. A wata wayar Imam Sadi ya rawaito cewa idan za ka yi sallama ka bayyana da sallama, kada ka ce na yi sallama ba su bani amsa ba, ta yiwu ka yi sallama ba su ji ba. Don haka idan kamar yadda kuma idan ɗayan ku shi ma zai amsa sallama ya bayyana da sallama ya ce alaikum salam, ta yiwu wancan bai ji shi ba, amma idan ya ɗaga murya zai ji shi. Don haka ba zai zarge su ba ya ce musu na yi sallama ba amsa min sallama ba. Kuma wannan sallama ɗin abin mamaki shine duk guda ɗaya tana da lada 10. Wannan kawai ya ishi mutum ba ƙaramin wato abin nan ba. Duk guda ɗaya wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yana da lada 20, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yana da lada 30. Wannan aiki ne mai sauƙi mai kuma yawan lada, domin lada guda 30 ba ƙaramin wahala mutum zai ba kafin ya same shi, amma da wannan kalmomi uku kawai zai sami lada 30. Sau da haka a sallama ana yi kowane mutum sallama, wanda ya dawo da wanda bai dawo ba. Kuma sallama ɓangare ce ta gaisuwa, ba ita ce dukkan gaisuwa ba. Yawa, don haka don ba laifi don mutum ce assalamu alaikum, an ce alaikum salam, ya kuke, kuna lafiya da sauransu. Shi yasa za mu ga a Imam Sadi ya faɗi sallama a matsayin ɗaya daga cikin ɓangarorin na gaisuwa, kuma ya ambaci cewa cikar gaisuwa shine cikar gaisuwa da yin sallama shine ba da hannu ga juna. Ga mazauni, idan mutum mazauni ne kun haɗu da shi ku ba da hannu, amma idan matafi ne za ka rungume shi ya rungume ka. Wannan shine cikar gaisuwa. Kuma ba laifi idan ya kasance tsakanin muharramai ne shi ma, ko tsakanin miji da mata, su yi ma'anaka, Su rungume juna, wannan ba laifi, ko kuma ya da ko kuma uwa da ɗanta ko irin wannan dai maharamai su ma ba laifi. Shi yasa za mu ga al'ada ce a wasu wasu, amma ba al'ada ce a wajen wasu, musamman ƙasashen mu na Hausa, arewacin Najeriya baya daga cikin al'adar su. Wala Allah ban sani ba a wani ɓangaren ko sun fara irin wannan mu'anaka, amma mu'anaka yana daga cikin ga matafi ana yin mu'anaka da shi, a yi gaisuwa da shi in ya zo ko kuma za a rabu. Idan kuma abin nan ne a ba shi hannu, idan mazauni ne ba matafi ba sai a ba shi hannu. Wannan shine maganar da Imam Sadi ya kawo a cikin cikar gaisuwa ko kuma cikar sallama. So da haka shi yasa aka karhanta kawai mutum ya ce sannun ku dai sai ya shiru ba tare da ya ce salamu alaikum ba. A musulunci hayyakumullah, assalamu alaikum, wato kamar da Bahaushe ce sannunku, salamu alaikum, ba kawai ya ce sannunku ba. Shi yasa karahiya ne mutum ya ce sannunku kawai ya shiru ba tare ya ce assalamu alaikum ba. Kuma sallaman nan an faɗi formula waye zai fara wani, ƙarami shi zai fara yi babba, wanda zai wuce shi zai wani zaune. Mutane in sun haɗu ko kuma suna zaune can mutane can mutane, su za su yi sallama, sai a duba su suka fi yawa. Mutum biyu su za su yi mutum uku sallama, mutum uku su za su yi mutum huɗu sallama. Amma idan ƙanana ne su za su yi manya sallama. Yau wannan a gane wannan da bambanci. Amma idan manya ne da manya ko yara da yara, a duba ya yawa. Idan haka na keke shi zai wani babur sallama, na babur shi zai wani mota sallama, na mota inda na jirgi zai jiyo shi, shi zai daga murya sai ce salamu alaikum, mutanen jirgi su jiyo shi. So da haka wannan muhimmi ne. So da haka sorry, wanda yake na ƙasa shi zai wa wanda yake na haye shi, yan kaɗan su za su yi wa na sama sallama, wanda yake haye da wani abu shi zai wa masu na mai tafiya sallama shi, saboda shi ne zai wuce shi. Kamar misali na keke zai wuce shi zai wa na ƙasa sallama, masu raƙumi, masu alfadari su za su yi wa jaki sallama, masu doki su za su yi wa masu alfadari sallama. Wannan yana daga cikin abin nan. Kamar mun kwatanta mu ce mai babban mota shi zai wa mai ƙaramin mota sallama, mai ƙaramin mota shi zai wa babur sallama, mai babur shi zai wa mai keke sallama. Wannan yana daga cikin muhimmin abu sosai a sani dangane da sallama. Saboda haka kuma sallaman nan ba a keɓe namiji ne ko mace ba, namiji ne wa mace, mace tana namiji, namiji ne wa namiji, mace tana wa mace. Idan ka ga namiji bai wa mace sallama ba, sai dai in yana jin tsoron fitina, a ce kyakkyawan mace ce za ta iya jan hankalin sa yi mace sallama, ta wannan bai halatta ba. Wannan kuma tarbiyya ce da Imam Ali ya koya mana, yayin da aka ga yanayi duk mata sallama in zai wuce, amma ko baiwa yan mata sallama. Wannan ba dan shi zai jawo zuwa gare su ba, dan ya koya mana ne. In kyakkyawar yarinya za ta wuce, bayan da za a Imam Ali ya mata sallama, sai aka tambaye shi dan me, sai ce ina jin tsoron kada abin da zan samu na yi mata sallama ya zamanto bai kai abin da zan samu na sabo in na mata sallama ba, wato kada ya zamanto na kalle ta kuma kallon ya kai ga kallon sha. Wannan shine. Amma idan mutum dan mace za ta wuce zai wuce ce salamu alaikum, ta wuce ya wuce, a musulunci ba matsala, musamman ma idan babu fitina a ciki. Wannan ba kuma al'adun wasu zai iya bari, al'adun wasu ba iya bari, ya danganta da al'adun mutane. Amma musulunci shi ga abin da yake cewa ne. Amma ba maki al'adunmu ban sani ba, idan namiji zai wuce ya ga mace za su wuce, zai wuce ne mace sallama ko mace sallama, ba na tsammani ne mace sallama san wasu garuruwa ba kusa ne juna sallama, ko kuma wasu unguwanni su ne wasu unguwanni sallama. Ala halin a inda na zazzauna ban samu cewa yawanci suna sallama ba, saboda musamman ma in ba san juna ba za su wuce ne ta wuce. Wani lokaci hatta da namijin za su yi wasu juna sallama, wannan bai dace ba a musulunci. Saboda haka musulunci ya sanya sallama a kowanne. Insha Allah za mu ci gaba da bayanin sallama mun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.